Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yau za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na kusan 88 ne. Na samu wahami akan lissafin ma lissafa daga baya. Ala halin za mu sake tattaunawa kusan a yau, wannan shine karo kuma na uku a cikin jerin tattaunawa mu game da yaƙin Gabas ta Tsakiya. Tun bayan da Amurka ta fito da wani sabon salo na ƙoƙarin ingaza, me ake cewa da Hausa, ingiza mai kan turuwa ga ƙasashen Larabawa, ƙasashen Gulf da su faɗa yaƙi da Iran, inda mun faɗi manufar Amurka a cikin hakan shine Amurka tana so ta janye daga yaƙin da wayo, wanda wannan abin da na gaya muku kusan shine yake faruwa. Daga cikin rahoton da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu shine janyewar Donald Trump daga kaso 20 na haraji da zai karɓa a cikin mashigar Hormuz, wanda ba da jimawa ba bayan ya sanar da cewa Amurka za ta karɓi 20 cikin 100 na haraji a mashigar Hormuz, to gugan naka ya dawo ya janye daga ainihin wato karɓar wannan haraji. Janyewar Donald Trump da karɓar harajin yana ba da amsa game da makomar yaƙin Amurka da Iran, shine akwai yiwuwar yaƙin ya taho ƙarshe gaba ɗaya, domin na gaya muku Amurka ta gaji, Amurka tana son fita daga cikin yaƙin, tana so ta tura waɗannan ƙasashen don ta fitar girma kamar da muka gaya muku. Kwanaki 2 zuwa 3 da suka wuce na ga wani masani yana cewa wata zanta da aka yi da shi yayin da yake nazari game da wannan batu, ya ambaci cewa ta yiwu nan da sati 1 zuwa sati 2 zaka ji Amurka ta janye daga yaƙin gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya nazari gaba ɗaya. Lissafi ya nuna cewa Amurka ta gama sarewa daga wannan yaƙin. Kuka kula, make-make ne na dama da hagu Amurka take yi na ya za a yi wannan yaƙin ya zo ƙarshe ba tare da ta faɗi ba, tana so ta fitar girma. Da cikin wannan shiri a taƙaice, a rahotanni da suka zo da zafi-zafi da kuma wani gyara da wata 'yar uwa ta mun da ƙasar Ghana suka sa na ga cewa ya kamata a ce mun ƙara tattaunawa a karo na uku a cikin wannan batu. Kafin kuza cikin shirin, bari mu fara da gyaran. Ta muni gyara game da abin da na faɗa cewa ainihin wato me na ce ma yau, na ambaci cewa Amurka, Saudiya ita ce ta fara, Iran ce ta fara alaka da Turawa, ita ta fara alaka da Rasha, yayin da Saudiya ita kuma daga baya ta haka ita ma sai ta kama Amerika. Hakikanin gaskiya wannan kuskure ne na faɗa. Wannan yana nuna ajizanci da gajiya dan adam, da inda ya kai da ƙoƙari wajen yayi daidai sai ya kuskure. Gyaran da ta mun ba shakka haka ne, Iran ba ita ta fara alaka da Turawa ba, Saudiya ita ta fara. Farko Saudiya ta fara alaka tattalin arziki ne a tun kusan 1930 kamar yadda suke faɗi, sai kuma 1945 bayan an kafa yaƙin duniya na biyu kenan, kafin kafa ƙasar Isra'ila da ɗan kaɗan, suka samu alaƙar tsaro a tsakaninsu, aka samu alaƙar tsaro tsakanin Amurka da wato da Iran. Ko da ke ita ma Iran ɗin ta yi ƙawance da Amurka a lokuta mabambanta, amma kafin ta yi, Saudiya ce ta fara. Asalin da Iran tana rikici da Rasha ne, daga baya kuma bayan 1979, bayan juyin juya hali, ƙarshe da ta ga irin ƙiyayyar da ake mata da irin taimakekeniya da ake samu, ita ma sai ta kama Rasha. Haka na gyara wancan kuskure da na yi, ko gafarce ni, na yi ne bisa wahami da mantuwa. In banda haka na ambaci tun lokacin da aka rusa daular Usmaniya, mun faɗi daga cikin hanyoyin da Turawa suka bi wajen karya daular Usmaniya akwai zuga Larabawa, da Saudiya tana ciki, suka yi mata zagon ƙasa domin suna an ruɗe su cewa su ne Larabawa, su ya cancanta, ina fama da mura, ku yi haƙuri, su ne Larabawa, su ya fi cancantar a ce suna riƙe da jagoranci na al'ummar musulmai da sauransu. Wannan yana cikin gadar zaren da aka yi musu. Bayan kuma an rusa daular Usmaniya din, su ma kuma aka zo aka hana su sakat. Ala halin mun gyara wancan kuskure. Duk sanda aka samu wani zamiya irin wannan, muna farin ciki da samun gyara. Allah ya saka muku da alkhairi ga baki ɗaya. To amma game da waɗannan sababbin rahotanni da suka zo, na ɗaya, janyewar Donald Trump, janyewar wato Donald Trump daga harajin kaso 20 cikin 100. Me yasa Donald Trump ya janye? Sai kuma muhimmin abu na biyu shine ci gaba da hare-hare. Donald Trump ya sanar da cewa Amurka ta janye daga harajin kaso 20 cikin 100 wanda take so ta kakuba ga ƙasashen Laraba a matsayin wai za a biya ta diya, a biya ta haraji na kuɗin tsaro da take ba su. Mun riga mun yi tsokaci akan manufar Amurka akan hakan, shine Amurka tana so ta tara kuɗi, dama can kuɗin take hari a mashigar Hormuz. To sai dai daidai da lissafin da muka muku a baya cewa Amurka ta gaji, Amurka na neman mafita ta kowane hali, tana so ta zame daga yaƙin. Ba shakka ci gaba da yaki a mashigar Hormuz matsala ne, yana nufin za ta ci gaba da fata da Iran, ko da kuwa a ce dama mun riga mun faɗa a baya, duk da cewa ainihin wato zai yiwu Amurka in ta shigo da ƙasashen Gulf cikin yaƙin, Matukar ƙasashen Gulf sun shigo cikin yaƙin, sun ce za su kutsa sojojin su shiga Iran, to Amurka za ta gani mun wannan, ita kuma ta ci gaba da matsin lamba ga Iran a teku. To sai yiwuwar su shigo da ƙasashen Laraba cikin yaƙin abu ne mai kamar wahala. Za su ce Laraba sun ga yadda Amurka ta sha wahala a hannun Iran, ta ina za su iya shiga yaƙin? Ba za su iya wannan land incursion da Amurka take so su yi ba, su yi at-tawaggulul barri, su yi kutse ta kan tudu, ba za su iya ba, za su iya ba. Amurka ta san da haka. To janyo Trump da kaso 20% na harajin da ya ce zai lafta, bayan da Araghchi ya yi martani ya ce Iran ita ce sarauniya, su suke da haƙƙi, wato ministan harkokin waje na Iran Abbas Araghchi ya ce Iran ita ce sarauniya, ko ta zama a sarauniya, ita take da haƙƙi da mashigar Hormuz. Sannan in Iran za ta sa haraji, ba zai kai 20% ba domin yayi yawa. Wala Allah martanin Abbas Araghchi yana cikin abin da ya sa Trump ya saurin janyewa, saboda ya nuna duniya cewa America muguwa ce, America tana so kawai ta karɓi kuɗaɗe ne a hannun ƙasashe. Abu na gaba, alƙawarin da suka yi na datse mashigar Hormuz, sun ce yana nan, dole za su toshe Iran daga mashigar Hormuz. To amma janye harajin yana nuna cewa ita ma toshewar ba za ta yi wani karko ba, wayan a gudu ne, sai dai ba zai yi a gudu gaba ɗaya ba, sai dai a riƙa gaba ana ɗan yin baya da haka da haka ana matsawa a tsere. Wannan shine abin da na fahimta. Sai dai duka Amurka tana da yaudara, tana iya lissafin da ya wuce namu, da lissafin da ya wuce na kowa. Har Iran din ma Amurka tana iya yin lissafin da ya wuce nata, kaga wata yaudarar ta shigo, wani abu ya biyo ba. Sai dai Iran a farke suke. Yanda yaƙin yake tafiya yana nuna cewa Iran tana nuna Amurka ta wuce saninta ta inda ba ta zato. Har yanzu Amurka ta rasa yadda za ta hau kan Iran. Iran tana ta yin sama ne a cikin yaƙin da shaidawar Amurkawa, har da ma 'yan Republican, kamar da muka gaya muku a baya. Duk wani lissafi da Amurka za ta yi, duk ta inda za ta bullo, sai kaga Iran ta fito da wata amsa wacce za ta nuna Amurka cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Sai ta yi abin da za ta nuna cewa mun yi lissafi kafin ku yi, ko bayan kun yi lissafi ba ku lahince mana ba, mun san ta inda za mu bullo muku. To bayan wannan an samu hare-hare tsakanin Amurka da Iran, kamar yadda rahotanni suka nuna, kamar da gani Al Jazeera, cewa Amurka ta kai hare-hare a sassa ɗaya har guda huɗu na Iran. Na ɗaya ta kai hari a yankin Bushehr, sai yanki na biyu shine Mahshahr, sai yanki na uku shine Bandar Abbas, sai yanki na huɗu shine Abadan. Waɗannan yankuna guda huɗu su ne yankunan da Amurka ta yi ruwan wuta a yankuna na Iran. Iran bata bari abin ya ɗau lokaci ba, cikin ƙanƙanin lokaci ita ma ta kai hari a kadarorin Amurka. Na ɗaya ta kai hari a Kuwait, na biyu ta kai hari a ainihin Al-Bahrain, na uku ta kai hari a ainihin Jordan, na huɗu ta kai hari a cikin wato haɗaɗɗiyar daular Laraba. Waɗannan ƙasashe guda huɗu duka irin ta kai musu hari. Ko da ke ita haɗaɗɗiyar daular Larabawa ba cikin ƙasar aka kai hari ba, a cikin ruwa ne, kamar da Iran ɗin ta tabbatar ta kai wa wasu jiragen dakon man fetur hari guda biyu. Daga baya haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ce jiragen ta ne ta haɗu da hare-haren Iran a cikin teku, jiragen ta guda biyu sun haɗu da hare-hare wanda na Iran, wanda aka yi tabbatar da cewa su ne jiragen da Iran ta ambata. To saboda haka Iran ta yi martani yadda aka yi mata hari a gurare guda huɗu, ƙasashe garuruwa huɗu, ita ma ta kai hari akan a garuruwa huɗu ko ƙasashe huɗu inda kadarorin Amurka suke. Wani abin mamaki a cikin harin Iran ɗin, a harin da aka yi mata ba mu ji ta an ambaci irin asarorin da aka jawo mata ba, an dai ji fashewar abubuwa. Amma ita tuni ta sanar da irin asarorin da cewa Amurka. Amma a harin da ta kai a Kuwait, ta sanar da cewa ta lalata ma'adinai, cibiyoyi na ajiye makaman Amurka da ke Kuwait a wannan harin da ta kai ɗazu-ɗazu. Sai kuma harin da ta kai a ainihin wannan Al-Bahrain, a nan gurin kuma ta ce ta lalata jirage marasa matuƙa masu yawa na Amurka da ke ƙasar. Sai kuma target na gaba shine haɗaɗɗiyar daular Laraba, inda ta lalata jiragen yaƙin su guda biyu da shaidawa ita kanta haɗaɗɗiyar daular Laraba. To yawa masu kallo, Allah muku rahama. Duka waɗannan abubuwan kamar da muka sha gaya muku a baya, kuma yanda yaƙin ya a yanzu, lissafi ne da yake nuna cewa gogar taka ta gaji, kuma wannan yaƙin ya zama mace mai ciki, ko dai ya dawo da ƙarfi sama da baya ko kuma ya ta baya, wanda wannan shine hasashen da masana suka fi. Ƙarshen al'amari dai Amurka za ta ja da baya. Sai dai babban abin da nake tsoro a irin wannan yanayin, ana murɗa murɗa, ana ta kaza, mutanen naka da Amurka da Isra'ila lissafin su bai wuce su kashe shugabanni ba. Duk lokacin da suka ga lissafi ya ƙwace musu a yaƙi, ba su da wani hadafi, za su iya haƙura da duk wata asara da za a sababa musu, sai ta shiryawa, sai ta fitar da manyan kuɗi suna ba wa munafukai manyan daloli su nuna wasu inda wasu suke cikin jagorori. To sai su da siyasar kashe jagorori. Haka suka yi a Gaza a lokacin da Hamas suka ɗau zafi, suke kashe dakarunsu, suke sabbaba musu ɓanna, suke tarwatsa tankokin yaƙin su, sai suka ƙara ƙarfafar salo na kashe jagorori. To kashe jagorori ba shakka yana tasiri, domin yana karya lagon tafiya, ko yaya ne yana janyo a manta da irin abin kunyar da makiya suka, waɗanda aka raunata suka samu, abin kunyar da ya riske su yana janyo a manta irin asarorin da suka afka a ciki, a ɗauka cewa sun yi nasara. Wannan shine kawai fargabar da nake. Akwai yiwuwar Iran za ta fuskanci ƙalubale mai girma daga Amurka na shirin kashe jagorori a irin wannan yanayin.
Wannan yana cikin abubuwan da nake hasashe za su iya faruwa cikin abubuwa uku. Na ɗaya na ce yiwuwar yaƙin Amurka ce ta baya har ta gudu, yiwuwar yaƙin yana da ƙarfi, yiwuwar kuma a samu siyasar kashe jagorori. Waɗannan abubuwa ukun zai wahala kaga ɗaya bai faru ba a cikin su a cikin wannan yaƙin. To kuma dai menene, muna roƙon Allah ya kawo aminci, ya kawo lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.